أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu, Allah ya sake dawowa da mu wannan filin na nuna wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin nan da ake cema Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar. Akan haka muna cewa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A makon jiya mun yi bayani game da harafi na bakwai, shi ne harfi zai. Muka alkawarin cewa idan Allah ya kawo mu wannan rana, za mu zo kan harafi na takwas, shi ne harful ha'i. Shi wannan harafi an fara shi ne da cewa: hanantu ila nuri allazi qad ta'assasa min al-haq mawla al-khalqi sirri al-muqaddasa. Tarabtu la'anni qad akaftu bi babi man hawaitu habib al-haq akhil mu'assisa. Manar tuka wa rushdi qabla ta'arufi صفي لأرباب البصائر مؤنسا. نبي عظيم خلقه واوك السماء علي علي على الكل محمود المقام مقلنسا. جميل جليل كامل متفضل عفو كريم كاشف الهم والأسى. قريب وأدناه لقريب لقربه ألم ده نبي الأنبياء المقدسة. عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة تفوق المسك طيبا ونرجسا. A zuwa ƙarshen waɗannan baitocin. Mun fara da cewa hanantu, na yi bege, na yi soyayya, ilan nuri, zuwa ga wannan hasken nan, allazi qad ta'assasa, wanda ya samu ginshiki, ma'ana ya samu foundation, min alhaq, daga Ubangiji, maulal halki, bai jibitan halitta baki ɗaya, sirri wanda ke shine sirri na almuqaddasa, abin tsarkakewa. Ma'ana soyayya na, bege na ya tabbata ne zuwa ga farkon haske da aka same shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Jabiru ɗan Abdullahi, yardan Allah ya tabbata a gare shi, wata rana ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi: ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah tabaraka wa ta'ala qabla kulli shay'in. Yace da uwana da ubana fansa ne gare ka ya ma'aikin Allah, ina son ka bani labari menene farkon abin da Allah ya fara halitta tun Allah bai komai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi: ya Jabiru, ina son ka sani inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa nura nabiyyika min nurihi qabla an yakhluqa kulla shay. Allah ya halicci hasken nan na annabinka daga haskensa, don Allah bai halicci komai ba. Ashe farkon haske lokacin ba komai ba kowa sai hasken da na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imarsa da falalarsa da tausayawansa ga mu bayi, Sai ya halicci hasken nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga wannan haske nashi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama shine asas, shine foundation na dukan halitta baki ɗaya. Akan haka muka ce namu begen, namu soyayya ya tabbata ne zuwa ga wannan haske wanda ke shine asasi na halitta baki ɗaya. Darabtu, na yi murna, na yi farin ciki. Kamar mai tambaya na tambaya, me dalilin murnanka da farin cikinka? Sai na ce la'anni, domin cewa dai ni qad akaftu, hakika na lizimta, bi babin man hawaitu, a ƙofar wanda nake so. Ba mu san shi ba, shi ne Habibul Haq, masoyin nan na Allah. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yayin da sahabbansa suke bayani na annabawa, irin darajar da Allah ya ba su, Annabi Adam alaihi salam safiyullahi ne, zaɓaɓɓe ne na Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullahi ne, badaɗi ne na Allah. Annabi Musa alaihi salam kalimullahi, abokin firan Allah ne. Annabi Isa alaihi salam ruhullah, ruhi ne na Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce da su, duk abu da kun faɗan nan gaskiya ne, amma wa ana habibullah, ni ne masoyin Allah. Ishara kenan kan cewa wa'annan annabawan, wa'annan manzannan zaɓaɓɓu a wurin Allah, muridai ne a wurin Allah. In suna buƙata a wurin Allah, suna roƙo ne, in Allah in ya ga dama ya ba su, in ya ga dama ya hana su kan hikima. Amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake habibul haqqi ne, masoyin Allah ne, shi muradu ne. In an ce muradu, shi yana zaune ne kawai sai za a ce an baka. Za ku ga Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa waj'alli lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya man kyakkyawan ambato a cikin mutanen ƙarshe. Ya roƙa ne, in Allah ya ga dama yi masa, in ya ga dama ya hana shi akan hikima. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce da shi ne wa rafa'ana laka zikraka, musu Allah mun ɗaukaka maka ambatonka. Ba ambatonmu sai an ambace ka. Duka wani mutum zai shiga addinin Musulunci, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ƙara cewa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Duk wani masallaci in zai kiran sallah, duk wani ladani in zai kiran sallah, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haka dukkan masallaci a yayin da yake tada iqamar sallarsa, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya gama da ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yana cikin tsakiyar ma sallah, tun bai sallama ba, yana cikin tayya, in ya shaida ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lalle shine habibul haq, masoyin nan na Allah mai suna Taha al-Muqaddasa, aban tsarkakewa. Al-mu'assisa, wanda ke shi mai assasawa, shi ne mai kafa foundation na manar tuka, hasumiya na tsoron Allah. Tsoron Allah shine al-maqsud bizzat, shine ake buƙata. Allah ya ce inna akramakum indallah atqakum. Wanda fi karamci, ya fi girma a wurin Allah, wanda fi tsoron Allah. Ashe tsoron Allah shine asalin dukkan komai. To wane ne sirrin tsoron Allah? Wane ne ya kafa tubali na tsoron Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙasar Makka za ka same su suna cikin wani hali daban, gumaka 360 suke bauta. Wannan ma bai musu ba, kowa akwai wanda ma yake da shi a nan gidansa. Wasu ma idan za su yi tafiya ma akwai ƙananan aloli a cikin jakansu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah guda ɗaya ne, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka faɗi haka nan ka zama mai tsoron Allah kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara. Yau la ilaha illallah a duniya shine gaban dukkan komai. Manzon Allah shine asasinsa, manzon Allah shine tubalinsa. Wa rushdi, Da kuma shari'a. Manzon Allah shine yayi asas, ya zama foundation na shari'a. Qabla ta'arufi, tun gabanin sanayya, tun ba san kowa ba, ba san komai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine wanda ya kafa tubali na tsoron Allah, tubali na shari'a. Safiyun, manzon Allah zaɓaɓɓe ne, masoyi ne, ila arbabil basairi, ga ma'abota basira, ma'ana ma'abota haske na zuciya. Muna da albasar, muna da albasira. Albasaru shine gani na ido, amma gani na haƙiƙa shine gani na zuciya, shine basira. Mu'nisa, mai ɗebe kewa ga masoyan Allah subhanahu wa ta'ala. Wacce gaba da cewa nabiyun, shi fa wannan annabi abin son mu, abin yabo mu, wani irin annabi ne. Azimun hulquhu, ta'adan sana da girma, don Allah da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka tabbata akan wani irin ta'ada wanda yake mai girma. An tambayi Nana Aisha, yardan Allah ita tabbata a gare ta, yaya ta'adan manzon Allah yake? Nana Aisha, yardan Allah ya tabbata gare ta, tace kana khuluquhu alquran. Ai ta'adan manzon Allah shine alqur'ani. Duk wani ta'ada mai kyau mai ma'ana da zaka buɗe Qur'ani ka gani, to manzon Allah kenan. Duk wani halaye marasa kyau da ake gudunsa, kaga manzon Allah shine farkon mai gudun waɗannan halayensa. Wa hawa qassama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haƙiƙa ya ɗaukaka alal kulli, akan duka duka abin da Allah subhanahu wataala ya shirya na daga halitta, sawa'un mala'iku ne, ruhanai ne, mutane ne, aljanai ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwari ne, sandararru ne, darkaku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka kan wanne a cikin kowane a cikinsu. Mahmud al-maqami muqallasa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin sawa kambi ne a matsayi wanda yake abin yabo. Ma'ana ranar tashin alkiyama rana ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan rana mala'ikun Allah da ruhanai, manyan-manyan annabawan Allah, manzannin Allah, masu mutuwar shahada, a wannan ranar suna cikin hali na tashin hankali, ba san abin da suke ciki ba. Halitta baki ɗaya a tattara a je wani annabi Adam alaihi salam, ko zai je ya cece su a wurin Allah, ya ce wannan matsayi ba nawa ba ne. Mu je wurin annabi Nuhu alaihi salam, shi ne wanda yake ya jima a wurin bautata wa Allah, a wurin idda manzancin Allah, shekara wurin 50,000. Mun je gabansa muna ƙauna Allah ya tausaya mana. Annabi Nuhu ya ce nema wannan ranan ina fama da kaina ne. Ku je wurin Annabi Ibrahim alayhi salam, ai shi ne uba na dukkan annabawa, shi ne kuma Khalilullah, badaɗin Allah. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce wannan rana ina fama ne da kaina, ku bar mu je wurin Annabi Musa alayhi salam, kalimullahi, ko da ma abokin firan Allah ne tun nan duniya, nan ma muna ƙaunar mun je gabansa Allah zai tausaya mana. An je gaban Annabi Musa alayhi salam, ya ce wannan rana ina fama da kaina, mu je wurin Annabi Isa alayhi salam, shine ruhun Allah, shine kalman Allah. Annabi Isa alayhi salam an je gabansa ya ce wannan rana na fi kowa tsoro yau, domin na rayu rayuwa iri biyu. Rayuwa na farko, na rayu ina mutum shekaru 33. Bayan haka nan maƙiya suka min yawa, Allah ya ɗaga ni na je sama, na rayu rayuwa na ruhani. Bayan haka nan Allah ya sake dawowa da ni duniya. Da na dawo, ban dawo ina annabi ba, ban dawo ina manzo ba, na dawo ina ɗaya a cikin al'umma na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafi na da na bari a Injila, wanda na kiyaye kafin a bani Injila, a Taura, dukkansu an tarwatsa su, an gayyara su. Littafin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bari shine Alƙur'ani. Shi wannan Alƙur'anin nan shi na kama. Kowane lokacin na cikin karatu, Na ga Suratul Ma'ida, akwai inda Allah yake cewa yau wannan rana na tashin alkiyama ya tsare ni, ya tambaye ni, ya ga Annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya kai Isa, kai ne ka ce wa mutanenka su ce kai Allah ne, uwarka Allah ce, alhalin Allah ina nan? Annabi Isa alayhi salam zai ce, ya Ubangiji na, in na faɗi ka sani, ban faɗi haka ba. To amma a wannan ranan ina gaya ma 'yan uwansa annabawa cewa ina tsoron kan je gaban Allah, wannan zancen ya tabbata, Allah ya tambaye ni, wa zai kubtar da ni a hannun Allah? Akan haka nan ku je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haske da kuke hange a can haske ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu zo duniya sai da Allah ya nuna mana shimfiɗa ne za mu zo mu yi masa. Saboda haka nan in ya zo ya tarar da mu a duniya mun ƙare aiki, don abin da ya faɗa abin yin mu kenan. Idan bai zo ya tarar da mu ba, mu bar baya. Ne da Allah zai ɗaga ni sama, na bar bayana, na shiga wani manzo ya ce min ba'di ismuhu Ahmad, zai zo bayana sunansa Ahmad. To Ahmadun nan shine wanda kuke kallon nan. Annan ne za je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon cewa abin da kuke nema na wace, ana laha, ana laha, ana laha. Annan Allah subhanahu wa ta'ala zai tajalli na jamala, hankalin kowa ya kwanta. Annan manzon Allah zai jagorancin halitta baki ɗaya a je gaban Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan matsayi abin yabo da Allah ke ce masa asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Hakika Ubangijinka ya tsayar da ka wani matsayi wanda ke abin yabo. Mutanen farko, mutanen ƙarshe, mala'iku ne, ruhanai ne, aljanai ne, kowa zai yaba maka a wannan ranar. To wannan ne muke cewa alal kulli mahmudal maqami muqannasa. Manzon Allah ya ɗaukaka kan dukan halitta, kuma za a sa masa wani irin kambi a ina? A mahmudal maqami, a matsayi wanda yake abin yabo. Allah ya ba mu nasara wannan ranan. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka ci gaba da cewa jamilun, manzon Allah mai kyau ne. In kana neman kyau, kullum muna bayani, banda kyawun Allah ba wanda kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyau. Jalilun, manzon Allah mai girma ne. Banda girman Allah ba mai girma da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamilun, manzon Allah cikakke ne, ya kammala. Halittar jikin manzon Allah ya cika, hankalin manzon Allah ya cika, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika, komai manzon Allah cikakke ne. Mutafaddilu, manzon Allah mai fifita ne. Afuwun, manzon Allah mai rangwame ne. Karimun, manzon Allah mai karamci ne. Kashiful hammi, manzon Allah mai kwaranye yawan zulumi ne ga dukkan wanda yake ya fuskance shi. Wal asa, da bakin ciki. Qaribun, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makusanci ne. Kusantar safa ai yana kusanta ne da Allah matuka. Don Allah subhanahu wata'ala yana gawa manzon Allah, gama bayina, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina suka tambaye ka ni Allah ya nake, ka ce ni Allah ina kusa. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kusanta da Allah, amma duk da haka wa'adnahu laqaribul qurbihi. Shi alqaribu, shi Allah makusancin nan, sai ya ƙara kusanta manzon Allah ga kusantansa. Duk wani annabi, duk wani manzo, in Allah zai bashi manzanci, zai bashi annabta, a nan duniya ne ake bashi manzanci, a bashi annabta. Da wani annabi da za a yi asiri da shi, a nan duniya ne ake asiri da shi. Allah ya yi asiri da Annabi Musa alaihi salam a Ɗuri Sinai. Allah ya yi asiri da Annabi Yunus alaihi salam a cikin ruwa, cikin cikin kifi, ga duhun dare. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah zai asiri da shi, sai da ya ɗaga shi ya bar duniya, ya bar sama na farko, sama na bakwai, ya bar Sidratul Muntaha, ya ƙetare al'arshi, kursi, ya je sadu da Allah inda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa su kusanci juna. In ku lamarin ya zama haka, ala na'am, ya kuma sauraro na imdaha kai yabi nabiyyal anbiya'i, annabin annabawa, al-muqaddasa, abin tsarkakewa. Duk wani annabi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabinsa. Domin kiyama ta kai, kowa ya manta shi annabi ne, manzo ya manta shi manzo ne, mai mutuwar shahada ya manta shi mai mutuwar shahada ne. Sai me? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi annabi ne, manzo ne tun ba a duniya ba. Bayan ya zo duniya annabi ne, manzo ne. Bayan ya bar duniya shi annabi ne, manzo ne. In an je filin kiyama shi annabi ne, manzo ne. Shehu Ibrahim, yardan Allah ya tabbata gare shi, Allah ya ƙara saka masa da dukkan alkhairi, yana cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani irin manzo ne daga Ubangiji. A lokacin da yake manzon nan, wa Adamu lam yakun, ba Annabi Adamu alaihi salam. Wa yabqa rasulan, manzon Allah zai wanzu yana manzo na Allah da'iman kullun wa mu'azzama, kuma abin girmamawa. Shehu Ibrahim, idan Allah ya tabbata gare shi, Allah ya saka masa da dukkan alkhairi. Alaihi salatullahi, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa salamu, sana amincin Allah ya tabbata gare shi. Salatan, ita wannan salatin nan ta fawqul miska, ta zama ta fifici almiski ɗiban a wurin ƙanshi, wa narjisa, narjis kuma wani dangin hure ne mai ƙanshi. Wannan ƙanshi na salatin zai manzon Allah ya fi wannan. Ala, gaskiya ne, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ya ajwadal wara, ya mafi kyauta, mafi baiwa na talikai. Duk wani mai kyauta a duniya, ko mun iya kyautansa, to bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wa ya markazat tashri'i, ya sentan nan, cibiyar nan na tashri'i, shari'a, mujriya man rasa, mai gudanar da duk wanda ke ya kafe, bai iya tafiya, ta fuskan zahiri ne, ta fuskan batini ne, har da ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tafiyan kan nan zaka ci gaba da shi ne ba tare da wayan baya ba. Huwaidi maku, ɗan ƙaramin khadiminku, ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahyal Amin, mai suna Yahyal Amin, bi babikun, yana tsaye a ƙofan ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairi, wani yana na daga mawakan da wanda aka zaɓe su su shida, sita shu'ara jahiliya, ɗaya a cikinsu ala rabi'in qadimin bi asasa. Shi kowane lokaci waƙensa yakan ce wa alimani ku sauka ala rabi'il qadimi absa, wato masauki wanda yake tsoho, bi asasa, da ake ce ma asasa. To ni ban san asasa ba, amma da na sani kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai na sani, shi sa gane tsaye a kofanka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ataituka, na zo maka, la arju siwaka, bana ƙaunan waninka. Wa innani, cewa dai ni, uhibbuka, ina son ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubban, wani irin soyayya da la yuhatu, ba iya a kewaye wannan soyayya na fayut masa albashin a ce an shafi wannan soyayyan nan. Wa lajnatuhum min al-hajj, lajna shine kwamiti da yake an tsara na hajji, qalu lihibbikum, sun ce ma masoyanku shine Yahya Amin, tawaqqaf, ka tsaya wuqufan, wani irin tsayuwa, fi la'alliya aw asa, a cikin cewa watakila ko ina ƙauna, ma'ana tsaya waiting list, in ka samu dama tafiya ziyarar manzon Allah a shaida maka, in dama bai zo ba a shaida maka. Fa qultu lahum, ni sai na ce da su, inni muradu janabikum, ni Yahya Amin muradi ne a wurinka ya ka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ke nema na. Wa ma in ara minkum badilan fa unkasa, ban taba ganin maimakon ka ba ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban da wani ka, fa unkasa, albashin ai mun kuwai abinda nake nema ashe ban samu ba. Da autum, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka kire ni, wa inni, ni kuma, la azalu, ban guje ba, ujibukum, ina amsa wannan gayyata da yake kuma min bada kauni hazin ruhi fiya, matukan wannan ruhi nawa yana tare da ni, taqaddusa, saboda tsarkakewa ga Allah, tsarkakewa gare ka, cika ta alkawari da yake nayi tsakanina da kai. Walau annahum, da dai cewa wa'annan kwamiti na hajjin nan, Zaqul mahabbata fikum, sun ɗandani soyayyanka ya ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama rafadu hadha hadima, da ba su karkaɗe wannan hadimi naka ba, wanda zai zo ya hidimanka a matsayin mutanen Ghana baki ɗaya, da ba su karkaɗe shi ba, walau asa, ko da ma ya muna na musu, walakin nahum, sai dai su kada faddalul kalla wal bala, sun fifita su wahal da kansu, su jarabtar da kansu. A ya Rab, ya Ubangiji na, lutfan, ina roƙonka raushin jin kai, inna fi za ta mallusa, aikata lamari irin haka fita ne a cikin addini. Saboda haka afallahu rabbul arshi anni wa anhum, ina ƙaunan ubangijin al'arshi ya rangwanta min, su ma ya rangwanta musu. Allah ya yafe min, su ma Allah ya yafe musu. Wa albasana, ya suturce mu kulla dukkan mu baki ɗaya, malbasan sutura, amma bi jahika, don alfarmanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaika salatullahi, tsira na Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata a gare ka. Salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkanta ne, hazal khadimu, wannan hadimi naka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqaddasa, zai ƙara samun tsarkaka a jikinsa, samun tsarkaka a hankalinsa, samun tsarkaka a zuciyarsa. Allah ya tsarkake mu baki ɗaya, ya ƙara mana son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka samu soyayyar manzon Allah, ka samu dukan komai. Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice nan za mu yi aya, sai kuma mako mai zuwa idan sarkin ya kai mu, mun cika sauran abiyat. Allah ya shirya mu da ku baki ɗaya, ya zo abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya magance mana shiruta na zukatanmu. Wa ma zalika ala Allah bi azizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.